Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirye-shiryen da za mu kawo muku bayan shirin nan na zamantakewa, akwai shirin nan na mushakata, inda muke shigowa da wanda zai nishaɗantar da mu bayan an gama tattaunawa tare da shi a dandalin nishaɗi. A kada ku manta, shirye-shirye za ku kalla a daidai wannan lokacin kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Za ku iya more kira da kuma amfani da data da kuma layukan Airtel, domin data shine rayuwa. Har zan ce Airtel shine rayuwa. Duk da haka ɗin ma, ai a tafi haka ɗin ma.
Ok, datar Airtel ita ce Naomi, an tashi lafiya.
Tunda eh, exactly. Barkanka da shigowa, Mahmud, ya gida?
Kwana biyu ba kya irin 'yan bidiya kwalan nan 'yan waye.
No, ka san abin ne sa ka san yanzu duba da cewa yanzu rayuwar ta yi tsada. An ce kindness, yanzu ma mutum ya nuna maka kindness is a huge abu gaskiya.
Haka ne.
Eh, so kaga sai a hankali.
Talking about kindness, ina ganin yau masu kallo rana ce da za mu kalli abin da ya shafi aure matuƙa daga buɗe shirin da kuma abin da ya shafi zamantakewa.
Mm. Na'am.
Farko, shin wa yake da dama ko kuma ya cancanci ya san wani abu game da shirin aurenka, yin aurenka, zaman aurenka, matsalolin aurenka, ci gaban aurenka? Sanin waɗannan abubuwan ko kuma ɓoye su wani lokaci sukan tabbatar da ko kuma yin tasiri wajen samun wanzuwar zaman auren.
Mm. Mm.
Saboda wani lokaci, Naomi, a zamanin nan zaka ji ana cewa wani fitaccen mutum ko wata fitaccen mace ta yi aure amma a ɓoye.
Mm. Mm. A ɓoye.
Wasu kuma daga lokacin da aka fara dating ɗin farko, first discussion with Habibi, kin gane, first meeting with Habibi, an kawo kayan gaisuwa with Habibi, Turaren Habibi, tafiya da Habibi, shayin farko na Habibi, duk komai sai an dinga baka update.
Hmm. Eh. Habibi. Hmm. Na'am.
So everybody is now a stakeholder a wannan auren.
Mm. Exactly. Eh.
So yayin da kuka samu matsala kuka sake bayyana wa duniya, musamman a shafukan sada, so yawa online in-laws, counselors da wanda suka yi aure da wanda ba su yi aure ba sai su shigo ciki, sai su fara baku shawara.
Akwai online in-laws. In-laws. Sosai. Exactly.
A nan wani zai triggering ɗinka ya gaya maka wani abin da ba za ka iya haƙuri ba, saɓanin a ce sirrinka ne kai da shi. Amma ban sani ba kike kallo, kun san kamar kima a bit digitally oriented ko?
What? Yeah, exactly. No, apart from being digital, ka san shi magana aure is not about your sensibility ko wani abu. It's something that you just have to ka wannan kamar da kai magana gaskiya, zaka ga mutane yanzu a wannan zamanin da muke ciki, zaka ga auren yanzu secret aure ake yi.
Yeah.
Amma wannan secret aure din fa akwai abubuwa guda biyu da mutum zai gane. Secret in the sense that shi wannan mutum me yake boyewa da he doesn't want other people to know. To kuma ka fito da shi, akwai online in-laws.
Yep.
So kaga tu abun abu ne dole sai ka using hankalinka zaka yi wannan. Yanzu ya je ya ɓoye wata secret din, akwai wata ƙawata da take ce min wai wani family ne, ba film ba, wannan reality din ne. Ta ce wai irin yarinyar ta san babanta na da wani family daban a wani waje, amma mamanta bata sani ba.
Okay.
So kaga irin wannan abun, kana ɓoye wa family ɗinka wasu abubuwa, me yasa ba ka fito direct ka faɗa ba? Aure abu ne da ya kamata a ce ana fitowa da shi, ba a ce wai ka dinga fito da sirrin family ɗinka waje ba, amma there are some tips da wasu da suke tasowa su ma suna son su aure, idan sun ga yadda kake kaman auren ka is successful, shi ma zai dinga fata a ina son aure na ya zama kamar na Muhammad. So amma idan baya ganin irin wannan abubuwan, ba shi da wannan zeal ɗin da cewa ai aure is a good thing za a yi.
Yanzu ni two things nake kallo. When we say keeping it secret to some extent, baya nufin ba za ka bincike akan wanda za ka aura ba. You wouldn't know everything, anything akan familin sa, ita ma ba za ta san komai akan naka ba.
Yawwa.
Za a yi irin wayannan abun din.
Normal binciken da ake yi.
Abin da ake nufi kamar misali bayyanawa irin wayancan abubuwan da na jero, wasu za ka ga duk abin da aka yi a lokacin dating din, kamar ina ganin wani kamar yana gidan nema kayan da kuka sa yau daga farko har ƙarshe za a iya sani.
Kamar get ready with me, eh, kamar get ready with me from morning. From day one. Oh my God. Oh my God. Komai ya sani.
Kin gane? To amma akwai misali wanda kawai su kamar akwai step by step ne. Akwai wanda kawai sai dai kaga boom, katin ɗaurin aure. Kin gane? Akwai wanda suke ɓoyewa saboda suna gudun ƙila za a fito da wani mummunan abin da suka yi a baya. Akwai kenan idan ba su gaya wa abokin zaman nasa gaskiya ba.
Yawwa, shine communication ɗin, a faɗa dama na yi kaza kaza a baya, gashi na an gyara.
Kin gane? Yawa. Akwai kuma waɗanda suke gudun bakin mutane da ƙila sun yi ayi a baya an ɗan samu matsala, auren bai yi ba, to suna jin tsoro su bayyana abin.
Yes.
Amma ni the major thing shine yadda kuke tafi da rayuwar auren ku.
Eh, exactly, shine.
Irin kun samu matsala, And then everybody knows from the beginning to the end har lokacin da aka yi sulhu, har wasu za su iya zuwa su yi review ma bayan kun zauna lafiya a ce lokacin da kuke kaza.
A wancan lokacin ga abin da ya faru da kuke jin daɗi, ai ba mu sani ba kaza kaza. Yanzu kuma da ake samun problem. Ka san Muhammad, akwai wani abu da ya faru, ina ganin of recent ne, a TikTok ne wani abin ya faru. Irin na ji wa matar da zawai da na filin mata gaskiya ƙwarai da gaske. Ita a normally kawai tana fito da family ita da mijinta, irin kamar idan ya mata kyauta ta fito ta ce ku taya ni godiya ga abin da ya siya min, ta dan yi hoto da shaka sa dan yi zagaye irin palo din a ga komai da irin jin daɗi. Kawai sai wata ta fito ta ce wannan mijin zan aure shi.
Ha.
Ai ko haka aka yi kamar fara wasa. Ka gane? So irin I was thinking, na ce to doesn't mean babu successful man ba zan iya fitowa a nuna ba kenan or something. To amma you just have to be very careful.
Abin da yake wadda rawa, me yasa kuke sa sticker ne kuna sa mazajen da a status, sai a sa sticker sai a ɓoye shi?
Akwai abubuwa ai da tsoro. Yanzu muka ga juya baya ma ake ba za a yi pre wedding picture ba a ganin fuskan mijin. Everybody yana ɗaukan ka ba.
Ok, mun dan tsakuro muku kaɗan daga ɗan abin da za mu iya tufa albarkacin bakin mu kai.
Gaskiya kam.
Za mu ɗauko ma gefe Aisha tare da tawagar ta za su shigo a zango na farko domin kasancewa tare da ku a shirin nan na zamantakewa. Aisha, bismillah.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku sai wannan karan Allah ya dawo da mu. Da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya. Aisha Lawal Umar sunana kamar kullum. A daidai wannan lokaci shirin zamantakewa ne da ke zuwa muku a jerin kwanan shirye-shiryen Gari Ya Waye. In kun yi missing ɗina, ni ma na ɗan yi missing ɗinku. A daidai wannan gaba za mu kasance tare da baƙi guda biyu wanda zan tattauna tare da su. Akwai Maryam Batul, akwai kuma Malam Shamsuddin Ahmad. Za mu tattauna ne akan ƙawayen amarya da irin matsalolin da sukan fuskanta musamman bayan aure. Shin kun lura cewa sau da dama ana gama biki zaka ga hali ya fara fitowa a wajen ango na cewan kai ƙawayenki nan fa ki sallame su, abin ya fa ishe ni haka? To me yasa hakan yake kasancewa? Laifin ƙawayen amaryan ne? Wataƙila sukan zaƙe da yawa a lokacin biki, ko kuma akwai wasu halaye da shi ango ya gano wanda baya son alaƙar su da amaryarsa. To amma kuma shi ma ta wajen angon idan aka duba a cikin su fa take tare kuma suke rayuwa, sai ka zo ka tsince ta kwatsam. Shin yaya abin ya kamata ya kasance? Ku biyo mu don jin yadda Maryam da kuma Malam Shamsuddin za su duba akan wannan batu. Maryama, barka da shigowa ga hannuna.
Na'am.
Kin kyau.
Barka dai. Thank you.
Malam Shamsuddin, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Na gan ka so calm ne ai. Ko garin ne, weather ne?
To me ma babu.
Me akwai? Ba mu labari. Bari in aje wannan abu. Me yake faruwa?
A kin ai
Fuel wannan ne ko kuma koyi Najeriya ne ta ɗauki ɗumi?
Najeriya ta fi ƙarfin ɗumi ma.
Allah,
Allah wallahi zafi ta ɗauka.
zafi take yi?
Wuta ta ko'ina.
To amma yanzu wannan ɗan ƙarin da aka samu, kana ga wani irin tasgaro zai kawo wajen ku 'yan samari da 'yan mata wajen zuwa zance, wajen ka gane dole ana ɗan sa mai in a mashin ne, in a mota ne, in a me ma dai dole za a ɗan sa mai da za a je a yi haihailo.
Mm. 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 Eh,
Wataƙila zai rage zafin yawan zuwa kullum ɗin nan.
a sosai ai ba ma kullum ba.
Zance
Ni ina ganin ita budurwa in ta yarda ta iya sauƙaƙa wa saurayinta. Sai in yana zuwa sau biyu a sati sai a mai da shi sati 2 sau ɗaya.
ba kullum ba ma, dama ana zuwa sau biyu zance, Maryama?
Eh mana.
Gaskiya ni ma ban taɓa ji ba. Sau biyu?
A'a, sau biyu a sati ba soyayya ake ba ko?
Eh, eh mana.
Kuma sau biyun ma a rage.
Ba soyayya ake ba? To sai dai saurayin kusa da gida ne. In dai ba saurayin kusa da gida ba a ce kullum sai ka je zance?
A'a, ban gane ba. Amma tsaya da Allah, dama ina ta so in tambaya Maryam, zancen nan da ake zuwa kullum da kullum, don Allah me ake faɗa?
Mm. Mm. Hira ake yi.
Na me?
Hiran abubuwa.
Kamar me?
Well, irin
Yanzu ga ki ga Malam Shamsuddin, ku yi hiran abubuwan na ji. Ai azimin ya zo zance wajen ki. Ku yi hiran abubuwan mu ji kamar me da me.
Okay.
Azumi yanzu saurayi ya zo miki, dan Allah a matsayin ki na budurwa, wani abu maudu'i kuke fara?
Mm. Mm.
Kawai ina son ki, kina so na.
Mm.
Mu ma duk mun yi, amma na san watakila ɗan shekaru 10 da suka wuce abun ba yanda yake yanzu ba ne.
Mm.
Amma yanzu ya abun yake?
To. Well, it depends shi idan shi generation ɗinmu ne abubuwan da za mu yi magana a kai daban. Idan kuma ba ɗan generation ɗinmu ba ne ba.
A'a, ɗan generation Malam Shamsuddin, wani generation can generation ɗin kake?
A'a ban sani ba, wataƙila ko tana mun kallon babba da yawa ne.
Ya haka, ya zaki masa haka? Ina jiki.
To, shi zai fara conversation ɗin. Mhm.
Ban gane in ba, a'a, ba fa saurayinki ba ne, ya haƙuri dai na haka hakan nan. Kawai na ce ai azumin saurayinki ne.
Ai assuming ɗin nake yi.
To mu je a azumi.
So kin ga shi zai yi leading, shi zai fara.
To bismillah Malam Shamsu.
Idan ma na yi kyau shi zai fara faɗa.
No, amma tsakanin da Allah, ideally kai in ka je wajen budurwa da me kake fara?
So gaskiya ni ba mutum ba ne wa mai zuwa wajen 'yan mata.
Ka huta wallahi.
Ban iya irin waɗannan abubuwan ba. Shi ya sa ko yanzu kin ce mun kwatanta ban san mata ya zan fara ba.
To amma ta yaya baka da budurwa?
Baka taɓa.
Ba ma budurwa ba, ina da aure ma.
Au, to an wuce wajen kenan.
To amma kafin na yi aure ma ni ban iya irin wannan ba.
Shekara nawa da aure?
Eh, ba yawa.
A to ba Maryama, zancen ki yana so ya fito generation kike so. Mu koma maudu'in mu. Ƙawayen amarya. Maryam, ina ga da ke zan fara.
Ta.
Me yake faruwa? Me yasa ake kuke tayar da mota kuma ta data bula muku ƙasa? A DM tsina na ci karo da wajen tambaya wajen uku, huɗu zuwa biyar kwanan nan, wanda shi ma na ce mai wannan maudu'in. Ita yarinyar ta kasa ganewa shi mijin fa ya gaji da wannan harkan ƙawayen, yanzu ta yi aure ne ta facing reality, ta zauna a gidan miji, ta yi wane, ta yi wane. Ta kasa fahimtar cewa wani ƙawayen da ta yi rayuwa da su ba lalle ne rayuwar ta ci gaba ba. So na ina ta so in fahimtar da ita, sai na ce wataƙila ku da kuke a sa'o'inta, wataƙila in kuka yi magana za ta iya ta fuskanci. Na kuma ce mata insha Allah za haska shirin nan zan ce mata ta tara ta kalla. Me yasa kike ga haka yake faruwa? Ana yin aure sai ki ga miji yana so ya katse alaƙar da take tsakanin amarya da ƙawayenta.
Okay. Well, rayuwan ta ta da da rayuwanta ta yanzu ba iri ɗaya ba ne ba idan ta yi aure, because akwai responsibilities kala-kala yanzu a kanta. Akwai abubuwan da ba za ta iya jurewa su yi gaba ɗaya yanda suke yi kamar da ba. Za a fita a yi waya, a je nan, a je nan, a yi hira. Ita a wannan lokacin probably ba ta da time ɗin da za ta irin waɗannan abubuwan.
Da ƙawayen?
And idan tana da ƙawaye da yawa, to wannan abin dole za a samu matsala. Saboda a lokacin da irin she has to keep up with everyone. Kowa sai an mishi magana, kowa ai wance ta yi kaza, wance ta yi kaza. Kuma ka a zo ma maybe ana kisan ƙawaye wani abin ya irin akwai wasu ƙananan ƙananan maganganun da ke kawai yanzu kin wuce wajen ba za ki iya ba.
Ƙananun magana wataƙila su taso tun da kin yi aure.
So
To amma kin ga dacewar miji ya kawo ya nema ya kawo kamar katse wannan alaƙar?
a'a, bai dace ba ko kaɗan. Sai dai in yayi mata in a way kamar inda yanda za ta fahimta, ya gaya mata, ya faɗakar da ita, ita on her own sai ta canja. Amma ba za a iya ce ai bai ma kamata a ce za a katse wa kowa ƙawayen shi ba. Saboda su ma a lokacin sun mata rana a lokacin da babu wanda yake mata.
Gaskiya.
So gaskiya bai dace ba.
Malam Shamsu,
Hajiya.
ta ce wai bai dace kuna katse alaƙar ƙawaye ba a lokacin da, kamar yadda na faɗa, an tada mota sai ku bule su, sai a bule su da ƙura. Sun mata hidiman aure, an yi ba standing ovation, me ake ja wannan na shower gel ne ko me? Shin ba shower gel, yawwa, bridal shower.
Bridal shower.
An yi su bridal shower, an yi dinner, an yi kamu, an yi reception, an yi waye, an yi waye, wajen event wajen 10. Wata ma daga lokacin sai ta kamu da wani ciwon da sai ta ɗan sha maganin yan wasu kuɗaɗe haka, amma kuma kawai sai ta kira za su je gidan ƙawarta, sai ƙawarta ce to ai ba ma nan ko mun fita, excuses dai here and there.
To ni a mahangata shi miji kafin ya auri matarsa ya san wace ce matarsa kuma ya san wane irin mutane take mu'amala da su.
Gaskiya ne.
Sannan ita rayuwar aure rayuwa ce ta mata da miji, ba rayuwa ce ta mata da miji da ƙawayen amata ba. Saboda haka akwai mutanen da ba su kamata su shiga rayuwar wannan mata da mijin ba.
Da ka mutum ya aura ba.
Yauwa, shi hidima ta biki tana haɗa mutane da dama, har ma ƙawaye waɗanda ba su da kusanci da amarya za ki iya samun su a ciki. Har ma waɗanda za ki samu wasu ba ma kula su take ba, wasu kuma ƙawayen kamar ƙannenta ne ko wata akwai da ƙawar ƙawa da sauransu.
Cousins dai haka da sauransu. Eh, irin wannan.
Wata ƙawar ma a lokacin bikin za su san juna kuma sai tafi wadda take a tsakiyar ƙoƙarin ta kusanci ita matar mutum da ya aura.
A ƙulla mu'amala. Amarya.
To duk namiji da yake gani idan ya aure burinsa ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da iyalinsa.
Da matan shi.
Yau to amma da yawa wani abu ne da yake faruwa a rayuwar mu ta yau da gobe, musamman idan mace Ya zamana ta samu miji mai rufin asiri. To wasu ƙawayen sukan iya zuwa da wani abu a zuciyarsu. Za a zo a tuntuɓi mata a ji a ya rayuwarta da mijinta yake da sauransu. To idan aka samu matsala, kin san ita rayuwar aure ba kamar rayuwar saurayi da budurwa ba ne.
Gaskiya reality ne.
Da yawa a cikin mutane ba sa gane menene soyayya. Ita soyayyar da ake yi kafin a shiga gidan aure, wannan ba ita ce soyayya ba.
Wacce ce soyayya?
Soyayyar da ake yi a cikin gidan aure, wannan ita ce soyayya.
Maryam, na ji kin ce mhm, mm. Baki yadda ba?
Ƙwarai kuwa.
To ai ɗaurawa ake daga inda aka tsaya.
Gaskiya ne, kuma ɗaurawa ake.
Wannan sabon da ake yi a waje ana yi ne domin na gane halinki, ki gane halina, me kike so, me ba kya so, shin za mu iya aure ko ba za mu iya ba.
Ki gane halina.
Amma ita soyayya ai ba komai ne soyayya ba, sadaukarwa. Mace ta zama na cewa za ta iya sadaukar da wani abu nata domin ci gaban rayuwar aurensu. Haka shi ma miji ya zama zai iya yin wani sadaukarwa domin ci gaban rayuwar aurensu. To a wannan sadaukarwar da mace za ta yi har da wannan ƙawayen nata.
Gaskiya ne. So sadaukarwar har da rabuwa da ƙawayenta.
Ƙwarai kuwa.
To bari mu je hutu, wasu kila muka dawo Maryama sai mu ji, na ga kina ta kaɗa kai kaman baki gamsu da bayanan shi ba. Masu kallo, za mu je hutun da kaci lokaci jim kaɗan, ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗora, ku dakace mu. Maryam, na ji kaman duk abin da ya faɗa kina ta cewa kai anya kuwa, anya kuwa, anya kuwa. Me yake faruwa?
Well, ni dai gaskiya ban yarda da soyayya wai
Gaskiya ke baturiya ce. I like the wall. Ina jin ki.
ban yarda da wai irin soyayyan da ake yi a waje ba soyayya ba ce ba, sai an shiga cikin gida za a yi soyayya. Wasu foundation ɗin wasu sosai irin shine ka so ma mutum tukunna ka je ma ka aure shi. To idan ba a yi wannan soyayyan ba a waje, then ta ya za a je a ɗaura a cikin gida?
Gaskiya ne.
Tunda dai an ce haƙuri ake yi a cikin gidan, sai a yi soyayya a wajen wadda irin.
So cikin gida kuma kawai a je a ci gaba da haƙuri. Da gaske ne kuma. Malam Shamsu, yaya?
To kamar yadda ta faɗa, ita wannan soyayyar da ake da fara a farko ita ce foundation na zaman. To amma a nan ake yin kurakurai. Sakamakon namiji yakan yi ƙoƙarin ya burge mace ta kowace hanya, wanda kuma a nan ne ake rusa rayuwar auren.
Gaskiya ne.
Kin gane? Sai ki ga soyayyar ba ta ɗore ba in aka shiga cikin gidan. Sai ki ga an yi aure ba a daɗe ba sai ka ji auren ya rabu. Sai a dinga yanzu duk yanda wance take son wane ko kuma duk yanda wane yake son wance.
Kuma ban sani ba ko zan tare ka a nan, ai ma ittifaki an gano cewa duk soyayyar da aka yi ta irin kaman a yi yaya ɗin nan, auren baya lasting, amma fa ba duka ba.
Eh, ba duka ba.
Ba a taɓa rasa nagari, ba za a ce wai duka duka suka taru suka zama.
To shi sa nake faɗa mata cewa shi ita wannan rayuwar aure da kuma soyayya tana farawa ne daga lokacin da aka yi aure.
Mu dawo maganan ƙawayen amarya. Ideally, yaya ya kamata ƙawayen amarya su behaving kansu? Shin watakila daga lokacin biki ne wasu sukan zaƙe suke wuce gona da iri. Tun daga lokacin iyaye za su ga kai wa'annan ƙawayen nata ba su da tarbiyya. Shi miji zai gane cewa kai in mai hankali ne kenan, kai ya fi kamata in ja mata birki akan waɗannan ƙawayenta. Akwai ma irin me babban ƙawa ɗin nan ko da ai best bestie ko best friend, best bride, to kaji nan dai akwai wanda zaki ga ɗawar kan yayi yawa ya wuce.
Bridesmaid.
Shin me yasa ƴan mata ko wasu sukan ce ai samari suke nema a waje? Shin haka ne?
Samari?
Eh, wasu zaki ga sun zaƙe, ban sani ba, I'm just ai tambaya nake, watakila haka ne, watakila kuma zai yi wa shaci faɗi. Kafin ne wannan tattauna na ɗan posting, wasu ce to ai su ma rawan kan suke yi, ai wasu ma a nan suke haɗuwa da mazajen su. Wasu kuma su ce kai ai wasu kawai suna so su burge ƙawarsu ne su tsaya mata, ki ga an je sayan baki a yi ta ja in ja da sauransu.
Sosai. Sosai. Well, ni dai idan ƙawata za a yi bikinta, best friend dina, zan zama excited sosai da sosai. Kuma irin idan ita ta ja ni a jikinta ta nuna min irin zan zama bridesmaid ɗinta, then I can do anything for her.
Tana so ki shiga hidiman.
Komai ma zan iya mata.
In kuma bata nuna miki
From idan bata nuna min ba zan ja baya. Ai dole dole kana da ita amarya tana da mutum ɗaya da za ta samu ta zama bridesmaid ɗinta.
limit wanda zai tsaya mata sosai.
Kuma irin wannan dole wadda suka shaƙu da ita ne sosai. Da ita za a je tun daga dama already ta san da saurayin. Da ita za a je anko, a nemo anko, venues, abubuwa kala kala, a zo kuma a zo cikin bikin. So idan irin wannan ce ta yi miki duka irin waɗannan abubuwan, sannan kuma a zo a ce za a katse ki da ita, ke kuma baki rama mata a bikinta ba, dan ya kamata
Sai inda ƙarfinki ya ƙare, kuma kin san mostly ba a ramawa.
ba a ramawa.
Me yasa?
Wasu ma su daina sometimes su kansu amaran Za su daina kula ki ne kawai out of.
To ai matakila angon ne ya ɗora ta a layi. Mallam Shamsu, me yasa kuke haka?
Ba mu ne muke yin haka ba. Rayuwa ce take canjawa.
Okay.
Su ma mata sun riga sun sani idan suna tare da ƙawayensu, daga lokacin da suka yi aure, to za ki samu cewa ita wannan ƙawarsu da ta yi aure ta fi tattauna abin da ya shafi al'amarinta da ko 'yan uwanta da suke da aure ko kuma da ƙawayenta da suka riga ta yin aure.
To ta gane waɗannan ba su da amfani kenan a wajenta?
Saboda ba wai ba su da amfani ba ne, kowa ai da muhallinsa.
Okay.
Yanzu kai da kake da aure za ka je ka tattauna al'amarin aure da wanda ba shi da aure?
Eh, ba lalle ba ne, sai dai kana gaya mishi in daɗi ne ka kwaɗai da shi daɗin shi, in kuma ma akasin haka ka ce ai aure kaza.
Kin ga yauwa, yauwa, in a kan layi ne kuma ka ba shi shawara ba ka ɗora shi a kan layin da ya kamata. To irin wannan ne. Sannan babu wani namiji da zai yarda ya auri mace saboda wata ta yi mata babbar ƙawa a biki, biki ya zagayo, maybe lokacin da bikinta ya zo wannan matar ta riga ta haihu, wannan matar ta riga ta haihu da 'ya ko da ɗa, a ce kuma ita ce za ta je ta yi mu'amala da samari waɗanda ba su da aure a matsayin babbar ƙawa ta wacce za a aure.
Ita ma tara. Amma dai gaskiya ya kamata ana kwatantawa. Irin. Eh to gaskiya ne, dalili kin ji hujjan ya fito yanzu.
Bai dace ba.
To me yasa su maza ba sa rabuwa da abokanansu?
Kuma wallahi ba sa yi tambaya mai girma.
Ba haka ba ne. Shi ai in kika yi duba da addini da kuma al'adarmu, ai babu yanda za shi ai mace, namiji gaba yake da mace.
Gaskiya.
Kuma ita mace cewa aka yi a killace ta, a ba ta duka kulawar da ya kamata. Shi kuma namiji dama shi yake fita ya yi mu'amala da mutane. Shi ma namijin da zai ci gaba da mu'amala da abokansa, ai akwai wani layi wanda ba zai shiga ba. Inda za ku zauna da abokanka ku kai maybe irin 10 ko 11 ko wani abu, ko kuma akwai gurin da idan za a je za a ce wane zo mu tafi, to in aka yi aure su kansu abokan ba za su nemo ka ba.
Ƙarfe 10 dare. Kai ma ba za Anya kuwa Maryama?
Gaskiya a'a.
Haka ne, ki tambayi comrade.
A'a, akwai matan da yawa da mazajensu suke abubuwan da suke yi bayan auren fiye
Fiye ma, fiye ma suna
Mazajen da suke a
ma da haka. Za su tafi bal ba za su dawo ba, za su tafi ina ne ba za su dawo ba sai ƙarfe nawa su zauna zaman
to wannan ball ai ba wani abu ba ne.
A
majalisa.
Ball abu ne na motsa jiki, kuma abu ne da ake yi, eh mana, wani abu ne da ake yi na wani ɗan lokaci.
a'a kawai. Eh
Watakila ball ɗin nan za ka je ka yi na awa 1 ne
Motsa jiki ai sai ka yi gym a gida.
shi kenan ka ji ce sai ka yi jim
ko minti 40 ko minti 30. Sannan fa karki manta, shi fa namiji fa babu inda aka ce a killace namiji a cikin gida.
a dakatar da shi.
Babu.
Mace ne yar killacewa.
Mace ce aka ce a killace ta, a kula da ita.
To ai dama idan ko abubuwan ƙawayenta ɗin ne idan ta zo sai ta tambaye ka.
To haka ne, sai an tambaya, amma akwai abin da ya dace, akwai abin da bai dace ba.
So ba
Ai ita rayuwa in muna yi
To yanzu a dacen dacewa ya yi dace.
a dace abin da
In ta miki bride best breast, to dole ne sai mun yi turancin, faɗa mana da Hausa mana.
bridal shower, bridesmaid ake, bridesmaid. Babbar ƙawar amarya ko?
Yawwa, na gode miki.
mm,
Babbar ƙawar amarya, dan Allah ya kamata ta ki maida mata alkhairinta, ko da dai an samu wannan disconnection din a tsakani. Kin fahimta, ai yanzu na yi aure, rayuwata ta canza, ba zai yiwu in tafi yawon kasuwa, in je kwari, in je wan ba, kin gane wa'annan duk ba zai yi ba.
Mm. Mm.
Amma ta yaya zan dan saka mata da abin da akwai auren da na sani a Abuja shekara 2 kenan, abin da ya raba auren kenan.
mm,
Ba ita ta mata babbar kawa daga Bauchi,
mm,
Mm.
ta mata hidima, suka je Maiduguri, aka je Katsina, irin dai wannan auren manyan nan da aka yi ta yawo.
mm.
Ita kuma da nata ya zo, miji ya ce ai Bauchin ma ita ko sau ɗaya ba za ta je ba.
Haba.
So it was so much, iyayen yarinyar suka so su shiga magana, su nusar da shi cewa to ai ita mata kaza, ta mata kaza, ta mata ga, kuma still dai ita ne babbar kawanta, don ko da za ta kira waya da za ta ba, kin san ana ba a shobi kowa daban, na babbar kawan ita ta aika mata.
Mm.
So ideally ya kamata ya zama? Ba mu ce dole dole wai maza su bar mata su tafi wazarairayi ba, amma ya kamata ya zama?
To ni ina gani abin da ya kamata irin wannan ya zama, akwai abubuwa da
To ka san me? Bari mu ɗan ƙara shan ruwa kaɗan.
to ba matsala.
Idan muka dawo, kamun nan ka tunano wasu abu. Masu kallo, za mu je hutu rabin lokaci a karo na biyu. Idan muka dawo insha Allah shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Mustapha ne nake ta kallo na ya shiga baki na, ina kallon shi a can.
Barka da.
Barkanmu da dawowa Maryama.
Barka da.
Malamin Shamsu, mun tafi kana na tambaye ka ta ya kamata ya zama.
Mm, mm,
Maza sukan zama na masu kishi sosai, amma lokacin da wani lokaci suke buƙatan abin ba sa nuna kishinsu, sai daga baya suke nuna wannan mazantakar tasu.
mm,
Shin tun farkon farko ka san tana da ƙawaye, me ya kamata ka yi tun kafin ka aure ta ma a hankali wata, amma dai bari in ji daga bakinka.
mm, mm, mm. To kafin ka auri mace, bayan da za a yi ka raba ta da wasu ƙawaye, ko da kana ganin cewa ba ka buƙatar wannan ƙawancen a tsakaninsu, saboda ba ka zama mata dole ba, Ba ta zama maka dole ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, amma a lokacin da kuka yi aure ta zama matarka, ka zama mijinta, kana da haƙƙi da za ka ce bana buƙatan wance da wance a rayuwarki saboda illa kaza, illa kaza.
Rayuwan gaskiya.
Kuma akwai wani abu, daga lokacin da ka yi aure ka samu kai ƙoƙari ka zama babban abokin matarka, to za ka san wasu abubuwa a tare da ita, kuma za ka san halayen da yawa daga cikin ƙawayenta.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan lokacin bikin da ake magana akwai waɗanda za a yi mu'amala da su, za ka gagga halayensu kuma za ka ƙara fuskantar su sakamakon bayanin da za ka samu a tare da matarka.
Daga wajenta. Ko kuma yanayin ganin ɗabi'unta.
Yauwa, to ɗabi'u, yauwa. To saboda haka daga nan kai kuma za ka ga a'a, wace ce ya kamata, yauwa, wace kuma wace ce ya kamata ta yi mu'amala da matarka, wace ce bai ta kamata ba.
Matar da ka aura. Kuma wace ya kamata ta yi mu'amala da.
Saboda duk namiji yana da tsare-tsarensa na rayuwa, kuma yana da wasu abubuwa da ya gindaya a matsayin wasu sharuɗa ko kuma dokoki da yake ganin sun dace ya yi rayuwa a kansu.
Maryama, kin ji abin da ya faɗa.
Mm.
Shin kina ga ya dace a ce su ita macen da ta yi aure ta san cewa yanzu fa na yi aure, rayuwa ta canza, kuma yanda mijina yake so haka zan bi? Kuma wane irin shawara za ki iya bayarwa 'yan mata a lokacin da suke hidindimun biki a matsayinsu na ƙawayen amarya, wane irin shiga ya kamata su yi, ta yaya ma ya kamata su yi presenting kansu da mutunci da kima yanda shi mijin zai ci gaba da kallon su da wannan mutuncin, dangin mijin za su zan ko biki aka gaba za ki ji an ce kai, ƙawayen amarya nan akwai rawar kai, ko ƙawayen amaryan nan sun cika rawa, ko ƙawayen amaryan nan kin san yanzu ana ganin duk burgewa ne.
Mm.
Yaya kike ga kada in cika ki da su?
Sosai. Da zan yi wata magana amma dai
Amma yi a'a yi ai muna da lokaci ba ko.
cewa zan yi su mazan ba sa respecting ƙawayen amarya.
To amarya ne hurumin su ko ƙawayen amarya, na ruwan su da ƙawayen amarya?
Ai tare take da su.
Okay.
Ai dole kai respecting ɗinsu tunda tare kuka gansu da su.
Sun rena su kenan. To me yasa kike ganin haka?
Sun rena su. Akwai kawai gani suke irin su dama ba abin da ya shafe su da su.
Okay.
Which is wrong. Kana tare da wannan, kamata ya kai respecting kowa wanda yake tare da ita. In dai har kana son ta da gaskiya, kai respecting kowa.
Gaskiya tunda ita kana son ta.
Amma su za ki ga gaba ɗaya ba ta kansu suke bi ba. Daga wajen bikin, daga wasu irin abubuwan. Akwai irin abubuwan da ake yi da shi responsibility ɗin angon ne ya ga cewa ƙawayen amaryan are catered for. Ba amma ko a jikin shi.
Eh, amma kawai shi amaryar shi. Amma kin ga hakan yana shafan amaryar, ai sai kiga wata bata jin daɗi, za ta ga an wulaƙanta mata ƙawaye.
Sosai, su ita kanta ai tsakaninku da ke kanki zaki ji babu daɗi.
Kin kawo mutane an wulaƙanta.
An wulaƙanta miki ƙawaye. Because akwai wata suka je pre-wedding shoot da ita, irin ta raka su ɗin nan. Amma haka suka zauna da angon da amaryan, ana musu abin da za ana musu pictures ɗin da za a musu, ko ruwa ba a ba su ba. At the end ma angon kawai ya ɗauki matar shi suka tafi, ya ce sa taho daga baya.
Ita tana ina?
Tana tare da shi.
To me ya kai ta? Tun fa ba zan je ba in dai na anyway shi ba za ta iya sanin za a mata haka ba.
Ba za ta sani ba.
So ba mutuntawa.
Tunda ai irin friend ɗina ce, bare in
Eh, zan raka ta. Kuma hakan ma yana da kyau, ana so dama in dai za a yi irin abu irin haka ya zama akwai wani a tsakani, ko wata ƙanwarki ko aminiyarki ko eh.
sosai sosai akwai gyare-gyaren da dole ita za ta miki, ko wasu videos da za ta ɗaukan miki. Ba amma tun daga wannan lokacin ba sa respecting. Kuma ni gani nake duk wanda ya ce zai raba ki da ƙawayenki is trying to change you.
Akwai matsala da haka?
Akwai matsala.
Ta yaya?
Saboda idan ka gani an ce "Show me your friend" ko "and I'll show you who you are." So ka gani da ƙawayena, to ni ma yanda ƙawayena suke haka nake, duk abin da muke muna enjoying abubuwan da muke yi tare.
Kuma gaskiya aure kin san in dai sau da dama kamar yadda Shamsu ya faɗa, mazan, sorry to say, ba su cika zama ƙawayen matayensu ba. So dole kina needing wata da zaki magana da ita, kina needing wanda zai saurare ki in shi he's not there for you, which abin da ake so ya zama kamar yadda ya faɗa, abokinki ya zama shi zai baki shawara, ke zaki bashi shawara.
Sosai sosai.
Amma yanzu maza
Kuma wani friendship ɗin ma kawai ba zai yiwu ba ne ba. Dole akwai abin da irin like you need to be updated, ko kuma irin abin da dole da ƙawanki zaki discussing, ba da miji ba.
ba da miji ba, ko da ya zama abokinki, best friend ɗinki, kamar wani irin batu?
Ko ya zama aboki ko ya zama best friend ɗinki. Abubuwa dai da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai abubuwan da yawa da ba za ki.
Ra'ayinki ne wannan. Akwai dole me women ko mace da mace, azin wannan magana da ake cewa wai mata ne kawai za su fahimta.
Especially when it comes to to kin gani?
Akwai wani
So Namiji ina zai tsaya a yi wannan hirar da shi? Ba ma zai gane ba.
Sai ki zaunar da shi.
No, ai ba zai gane ba.
Ko kun yi ba zai gane ba, amma ƙwaya jika da gigi.
Ba zai gane ba.
To ya shirya auren kuwa ma? Malamin Shamsu, dan Allah zan tambaye ka.
To.
A wannan gaba kafin mu rufe shirin, lokacin namu ya riga da ya ƙare.
Okay.
Me yasa maza suke aure ba su shirya ba yanzu?
To, ba tun yanzu ake yin aure ba a shirya ba.
Amma ni yanzu ya fi yawa.
To sai in ce kamar matasa a yanzu suna da gaggawa ne. Saboda in kin duba yanayin yadda ake rayuwar, za ki ga matasa ba sa jiran lokaci.
Ka haɗa mana da shawara a gurguje.
Ita kuma rayuwa dole sai ka jira lokaci. Duk abin da za ka yi kana da dole a kan lokacinsa za ka yi shi. Duk abin da lokacinsa bai ba ka ce sai ka yi.
Gaskiya ne. Jawo shi suke yi watakila.
Yauwa, sannan shi aure yana da buƙatar bayan lokaci, yana da buƙatar ilimi.
Gaskiya.
Saboda ba rayuwa ce da ake yin ta da ka ba. Ya kamata mutum ya nemi ilimi na addini na yanda ya kamata.
A gurguje ka ba wa ƙawayen amarya shawara da babban murya in suna jin ka.
Ni abin da nake gani to babbar shawara ta ga su Maryama, ya kamata duk wacce za ki yi wa ƙawancen biki, ko a matsayinki na babbar ƙawa ko matsayinta na babbar ƙawarki, ki yi mata don Allah.
Su Maryama tana gefenka.
Ita rayuwa idan duk abin da kai domin Allah, to babu ba za ka taɓa jiran wai mutum ya zo ya maka ba.
Shikenan. A saka maka ba. Gaskiya ne.
Amma idan kai dan mutum ya saka maka, to za ka sha wahala.
To za ka sha kunya.
Amma idan kai domin Allah, dan Allah kai masa, Allah ya ga kayi domin sa, to za ka tafi babu abin da zai dame ka.
Sosai.
Dama ya yi deserving kai masa, shi sa kai masa.
Shikenan.
To amma in ka tafi kana waiwaye, akwai matsala.
Maryam, a gurguje lokacin ya ƙare, ki ba wa mazaje shawara wanda kamar yadda kika faɗa suke quitin dangantaka ko suke datse alaƙa tsakanin ƙawayen amarya da amaryarta. Ki ba su shawara ta yaya ya kamata su biyo in ma suna so su rabu, akwai yadda za a yi a raba su ba sai an yi wa ita ƙawar amarya cin fuska ko sauransu ba.
Tam, a dai lokacin da ake yin biki dole ka lallaɓa ƙawayen amarya.
To wannan abu dai yana damun ki.
Ka lallaɓa. A lallaɓa su. Idan ya so idan daga baya ne akwai irin tokens da ake bayarwa bayan biki. Za ki ga in an yi biki za a ɗauko kuɗi a ba su, kayan kwalliya a tamfa.
Ana ba su gaskiya.
Duk ka musu wa'annan abubuwan.
Eh, gaskiya ana musu.
In aka musu, then kuma a hankali sai ka dinga withdrawing ɗinta, ki fa kaza responsibilities ɗinki, kaza responsibilities, za ki iya zuwa nan wajen ba, za ki iya zuwa nan wajen ba.
Sosai gaskiya.
Ka gane da ita a hankali, ba sai an ce lallai sai ta datse ba. Duk abin da aka yi shi da kyautatawa yana zama simple and easy.
Bai kamata, gaskiya bai kamata wannan ƙeta ko sakai me sakayya wani sakayya mara kyau kuma ya biyo baya ba.
Shine kawai abin da zan faɗa. Su ma mata kuma 'yan matan nan su dinga kame kansu, ka a dinga cewa neman saurayi muke yi a wajen biki.
Wallahi yana kuna jin haushi?
Sosai.
Ba amma ba a samun saurayi a wajen biki?
Ana samu, amma ai ba kai kwalliya don wani ba.
To
Kwalliyanka ka zo kai kawai kai kyau.
ka yi dan kanka ne, dan kai kyau. Na gode. Masu kallo, duka duka nan kuka kawo ƙarshen wannan shiri tare da Maryam Batul da kuma Malam Shamsuddin Ahmad. Ina matukan godiya da lokacin su. In ke kawar amarya ne kuma kai ango ne, da fatan ka ji irin shawarwarin da suka bayar da kuma yadda ya kamata a bi. Sai wani makon Allah ya so. Kada ki manta, zaka iya ko zaki iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri inda za ku tuntuɓe mu a kafofin sadarwa, ku turo mana maudu'ai ko kuma ku kasance tare da mu kai tsaye a dandalinmu na Instagram kamar da kuke gani a akwatunan talabijin ɗinku. Sai wani makon Allah ya so. Assalam.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon mu shakata. Kamar yadda kuka sani, a wannan zango mukan kasance tare da bayyanannu, matsakaita da kuma ɓoyayyun taurari, waɗanda wani lokaci waƙoƙinsu suka bayyana, wasu kuma akan ji muryoyinsu kuma an san su, wasu ba a san su ba sai dalili yayi ake sanin su. Baƙonmu na yau, Idi Kwara, ɗaya ne daga cikin mawaƙa da zan baku da ku yi alƙalanci a ɗaya daga cikin waɗannan rukunai a ina kuka saka shi. Za mu ji irin waƙoƙin da ya shigo da su, bayan ya kammala kuma za mu tattauna tare da shi kamar yadda al'adar shirin take. Malam Idi, barka da shigowa.
Yauwa, barka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Garin sanyi sanyi ne ko zafi zafi? Don yadda na ga ka abin nan ɗin kamar akwai abin da ka yi tanadi ko.
To gashi lallai.
To shikenan. A waƙoƙi guda biyu su za ka gabatar mana kafin kamar yadda na ambata za ka zo mu tattauna da kai a nan, amma wacce ce waƙa ta farko?
Waƙa ta farko ita ce Salma.
Dan haka ambaci sunan mace wani lokaci tambayoyi suka biyo baya. Zan ajiye su amma ka fara da waƙa Salma, bismillah.
Hey, alkhairi ya fi mugunta, ashe so haɗa shi da ƙauna.
Karibu Piano on the beat.
Hey, ni Ban san larura ba kuma ban san asara ba, dan ban gaji wannan ba, kin ga ba za na jure ba. Ba zan so bala'i ba ko in afka masifa ba, ba zan so ki afka ba tunda ba za ki jure ba. Ba wai ban san da kaddara ba, uzuri za ku mini ban ba, dan ba zan farin ciki ba in ban ganki jaruma ba. Ta ce mun habibi kai ne adon zuciyata. Ta ce baby in ba ka ya zan yi da rayuwata. Kullum ta kan furtan kalmar ban je a zuciyata. Sai na ji labarin an kawo kuɗinta ne, wai za a yi bikinta, a nan na gano batunta ne. A baya na ɗauki wasa ne, ashe kuskure ne. Na gidana sai ga wayar wani abokina, ya kira na ɗauka ya ce kana yana abokina. Shi ya faɗa min Salma tana ta kuka kaina, sai na dariya na ɗauka tsokana zai a gona. Eh, abin kamar wasa gaskiya ya kunsa, damuwarsa ta sa na fito har waje gurinsa. Ya ce zo mu je kwana, ya kama nuwana. Na ga Salma kan kwana, na ƙara goge dona. Tana ta zubar hawaye wai duk a kaina. Ta ce yau zan bar iyaye da kai abokina. Wayo aboki na zuciyata, amini na raina. Ta ce na daɗe ina faɗa maka gaskiyar muradina, har zuciya kai kaɗai nake so, kai ne hubina. Hotunan ka su ne abin dubawa bangon ɗakina, waƙar ka ce abin saurare na dare har da rana. Tana ta zubar hawaye ne mata ga ƙwalla idona. Kai so ai ka yi zalunci, ka iya munafurci, dan ka yi makirci, iya zan da raina ne dai. Da kaman adalci ka cire ni ƙasƙanci, kar a gane wulaƙanci. Na san masoyina, ku biyo ni gaba za ku jiya aka kaya da Idi Kwara da Salma ba za na ɓoye komai ba.
Haka kuka saba, za ku gutsuro labari ku ce a biyo ku gaba ba tare da na ce za mu biyo ka, na ce za mu bi ka bashin tambayoyi. A fata na Allah ya sa ba hikaya ba ce ba tare da ka bani amsa ba.
Ƙwarai.
Kuma na ga alama kana da farin jini har a koma kwana ana kuka a kanka. To, waƙa ta biyu wacce ce?
Ita ce Cin Amana.
Aka yi maka?
Aka yi mun.
Ok, to bismillah.
So makashin maza, daga ke ba zan kula kowa ba, ba zan aminta da kowa ba. Taho muradar raina, ƙaunar ki bar ta da wasa ba. Ido ba za ya yi barci ba, domin jiki bai sauƙi ba. Sanki ya kamar raina ciwo na zuciya ba wasa ba. Ashe tun baya na ginin soyayya taki, amma ko sai kika rushe. Kika nuna ba kya ƙauna ta, kuma na miki sai ki kushe. Ba dare kuma babu rana, a ƙaunar ki nake koyaushe. Aboki na kika koma ƙauna, sai na gane ashe bikin ci amana tawa. Kin ga Allah bai kyalewa, tunda kin ga ko ban yafewa. Alƙawarin mutum daɗewa, bi ki kai ƙarya. Shin wai ya zan yi da raina, kalubalen ku kun ji masoya. Wayo Jini da soka in ji waɗansu suke ta cewa, wasu sun ce yana ga farko ta nan hanyar yake biyowa, wasu sun ce a zuciya yake zama baya matsa, wasu sun ce ƙwaƙwalwa ce tunaninka yake juyawa, wasu sun ce kama da iska yake kullum yana kaɗa, wasu sun ce yana idanu, wasu sun ce baki da hannu. Wani ma da ya tashi sai ya ce mutum ne kama da kuwa, wani ko fahimtarsa sai ya ce so a kunne yake tsayawa. Wai a ina yake neman soyayya? Soyayya, so makashin maza. Wai a ina yake da kan ya kashe ni na kashe shi kenan, dan ta gama yake so idanu ba sa gane shi kenan. Yanzu kuka ya sani bakin ciki na kasa aje shi kenan. Na ga tarin masoya duk ya kashe su dan sun rasa shi kenan. Kuma bakin ciki na an rasa wane ne shi kenan. Tunda an ce mutum ne a faɗin inda zan same shi kenan. Ya samu a musiba amma so ya ke kiran shi kenan. Mai saka basara ke ko gwamna ya bar fadar shi. Masoya ku zan kula, masoya ku zan kulawa, in kada ku yi sakewa dan so yana kashewa, yana cuta, shi yasa ba za na ƙara ba.
Idi, ka san idan ka ji mutum yana kokawa akan abu, wani lokaci wai an ce ruwan da ya dake ka shine ruwa ko? Ban san ta ina ma za mu fara ba. Mai magana akan abin da ya shafi cin amanan ne ko kuma mu taɓo abin da ya shafi Salma? Ba mu zaɓi.
Gaskiya ne.
Eh.
Ai mu fara magana akan Salma.
Wallahi na son Salma kila. Ok, kai ka ce mu fara da Salma. Don haka fara gaya mana dalilin waƙar Salma, sannan kuma in Salma ta zahiri cewa ce ce ita.
Gaskiya ne. To gaskiya Salma, shi ita waƙar Salma ƙirƙirarren labari ne.
Okay.
Eh, kuma na yi shi ne kawai saboda dai in abu ya zo zuciyarka kai mawaƙi, to za ka ga in baka fitar da saƙon ba, baka jin daɗi. Gaskiya shi sa Salman babu ita.
Babu ita.
Eh, babu ita.
Ƙirƙirarriyar Salma ce. Yanzu da a ce wata Salma za ta ji daɗin waƙar nan, kuma Salman nan ta cika duk wasu sharuɗa da wasu ƙa'idoji irin naka. Wani albishir za ka wa ita Salmar da ta cancanci wa'annan da a ce za ta tuntuɓi Idi Kwara, duk da ban sani ba Kwara da waƙar Hausa, amma je mu je.
Eh to gaskiya ne. Ai duk Salmar da ta ji
Eh.
ta cika ƙa'idodin wannan waƙar, to zan iya sadaukar mata.
Wai ya sadauka mata bayan sadaukarwa, ai ya san ka san inda na doka na dosa ai.
Eh,
Ok, zaɓaɓɓiyar Salma guda ɗaya bayan sadaukar da waƙar kuma sai ta ji cewa eh mu ƙarasa?
eh.
Ok, Idi, ka ambaci cewa wani abu ne wanda kamar ya zo maka ka ƙirƙiri labarin a tsari irin naka.
Eh,
Haka kawai wani zai ce ai akwai baiwa da mawaƙa suke da ita da za su hakaito wani labari wanda mutane za su yi ta ganin wani abun nan kamar ga wani fim fim ake yi ko na abu.
eh.
Yaya shi wannan abun ya zo maka, a wani lokaci ya zo, tsawon wani lokaci ka ɗauka wajen rubuta waƙar, sannan kuma wani ɓangare ne na waƙar ko wani baiti ko wani ɗango daga ciki za ka iya cewa an ɗan je an dawo a har ƙila an sake wani ma ƙila an yi an kashe shi?
To gaskiya waƙar Salma ban ɗauki lokaci ba.
Saboda ƙwarewa?
A ba saboda ƙwarewa.
Ok.
Ka san abinka da mai ƙiriniya. Eh, ni yauwa ni ina da ƙiriniya a cikin mawaƙa.
Ok, kana da ita kenan. Ok.
Ni ban ɗauki lokaci ba kuma Ummul Aba'isin ma shi akwai wani baiti da nake cewa akwai abokina da ya min waya yake gaya min Salma ta zo.
Salma ga abin da yake wakana da Salma ina cikin gida, zaka ji a waƙar. To sai shi wannan abokin nawa kusan ma shine yake ban ƙarfin gwiwa saboda labari ne muka san.
Okay, shi a wannan gabar za mu iya cewa akwai zahiriya a ciki, akwai wato shi abokin dama yana nan.
Eh, eh, yawwa, shi yana nan.
Yana nan. Ok, ban so mu ɗau tsawon lokaci tukuna kafin mu je ga abin da ya shafi cin amana. Ya kamata masu kallo su sani, kasan na ambaci cewa wannan dandali ne da mukan shigo da sanannun taurari, bayyanannun taurari da ɓoyayyun taurari, kuma na ba su da alƙalancin su sa ka a ɗaya daga cikin waɗannan rukunai guda uku da na ambata. Za mu so ka fara kaɗan yi shimfiɗa, mu koma baya kaɗan yi shimfiɗa su fara sanin wane ne Idi Kwara, ƙwaran gaske ne ko kuma ƙwaran suna ne, ko kuma saboda hasken fatar ka yasa aka ƙwarantar da kai.
Gaskiya ne. To gaskiya dai sunana Idris Garba.
Na'am.
Shine cikakken sunan, amma an fi sani na da Idi Kwara mai waƙa.
Okay, Idi Kwara mai waƙa.
Waɗansu in ka ce Idi Kwara sai su ce Idi Kwara mai kama ɓarayi ko Ali Kwara. To wannan Idi Kwara mai waƙa ne.
Ko Ali Kwara. Okay.
Eh, kuma ni an haife ni a kamar yadda kowa ya sani, an haife ni a unguwar Dakata, tsohuwar Dakata. Na yi firamare na a Jigiriya Special Primary School.
Mu tsallaka da Allah, yaushe ka fara waƙa?
Gaskiya zan iya kaiwa aƙalla shekara kamar 17 haka.
Ok, na zaci za ka je 32, 17 da yawa. To shi yasa nake ba ƙiriniya ba ce har da salo da daɗewa a ciki. Lokacin da za ka shigo waƙa, menene burinka? Me yasa ka yi tunanin zama mawaƙi? Akwai abubuwa da dama da suka shafi nishaɗi, akwai kiɗa, akwai fim, akwai sauran abubuwan. Me yasa kai tunanin shiga ɓangaren waƙa?
Gaskiya a dalilin da ya sa na zaɓi ɓangaren waƙa, mu gidanmu kusan babban yayanmu mawaƙi ne.
Duba nan ka gani. Wannan waƙar duk da ina ga tana ɗan rirriƙewa, wannan kamar kai ne, wace waƙa ce aka wannan Idi Kwara mawaƙi?
Eh, eh.
Gashi nan baka rabuwa da murmushi yadda nake ganin ka nan. Wannan wace waƙa ce?
Wannan wata waƙa ce ta kamar miji da mata haka a falo suke cikin nishaɗi haka, sai suke ganin ai kamar tana gaya mai yana gaya mata kalaman soyayya da sauransu.
Ina ganin kamar kana da salo na ba da labari. Kada mu manta, bari mu koma cin amana saboda akwai wani batu. Taɓa ka aka yi ko kuma tsokanowa ka yi? Ƙiriniya ce ta motsa kake so ka ƙiriniyo wasu, ka san ka yi haƙuri da Hausa ta, ka ƙiriniyo wasu wani abin da ƙila zai daidai da abin da yake damun wani.
Eh, gaskiya ne.
Na ce maka ruwan da ya dake ka wani lokaci shi yake zama ruwa, wanda bai taɓa ba zai iya ce ma yayyafi ne, ko kuma wani ya ce ma rugugi yake ji daga gefe.
Shine, eh, gaskiya ne.
A ina abin ya kasance?
Gaskiya ita wannan waƙar cin amana, akwai zahiriyarta.
Okay.
Akwai zahiriyarta. To amma zahiriyarta ɗin ka san akwai ɗan kwaskwarima da yawa, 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 yawa.
Eh, akwai ɗan ƙara ɗan mandare da ake yi da ɗan abin da eh.
Ya, amma tabbas kusan abin ya faru kuma a kaina.
Okay. A kanka.
Eh,
Ya kake ji lokacin da kake isar da saƙo? Zan iya gani kamar daga fuskarka wanda abin ya shafa. Ƙila idan ka isar da saƙon ko kuma wacce ta yi haka ɗin, tunda akwai maganar kyautatawa da butulcewa da aka ce cin amana.
eh, yawa.
Na san wani lokaci kakan yi buri ka isar da saƙo, wani lokaci don ka ji sauƙi a ranka, wani lokaci don ka samu warwara.
Sosai.
Wadda ta yi cin amana, wacce ta yi cin amanar a ce ta ji wannan saƙon ta dawo a gare ka dalilin ita wannan waƙar. Ƙofar rufaffiya ce ko kuma ƙofar mai raga ce ana iya kutsowa a dawo?
Gaskiya ne. To ka san Ubangiji Subhanahu wa ta'ala kana mai laifi ma ya yafe ma. Gaskiya kar ka ce soyayya ce fa.
Dan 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 dan.
Eh, gaskiya kar ka ce soyayya ce. Idan ta dawo, idan ta ji, zan so ta ji ma.
Eh. Eh. Eh.
Idan ta dawo, tunda ba a nan garin ba ne, a Jigawa ne.
Eh. Eh.
Idan ta dawo zan karɓe ta.
Idi.
Zan karɓe.
Zancen gaskiya karkaci kan ce soyayya ce. Amma duk wanda yake kallo ya a tare da kai a yanzu kawai Idi ya san cewa soyayya ce. Kuma a ƙarshe ina ganin damar da nake bayarwa na isar da saƙo. Zan baka dama ka isar da saƙo ga wacce ta yi wannan cin amanar. Ita ce kake da ita a sakan guda uku. Bismillah, saƙo.
Gaskiya ne. To gaskiya ke wacce kika ci amana, idan kin ji ni, ni shawarar da zan baki ko kuma saƙon da zan baki shine ki gyara. Saboda ni gaskiya na ji zafi.
Zan ari bakin kan ci maka albasa kuma wai Ƙofa a buɗe take, yana da kyakkyawar zuciya, ya yafe miki, Idi.
Yawwa, yawwa, na yafe mata.
Mun gode ƙwarai da gaske da lokacinka.
Na gode.
Masu kallo, ko a iyanan muka tsaya, zan iya cewa ni na koyi wani darasi, duk da mutumin da aka ci amanarsa aka kai ga wannan kadamin da har ya yi waƙa kuma ya fito a bainar jama'a duniya irin wannan lokacin ya nuna cewa ya yafe, duk da cewa ya fito da abubuwan da ke damunsa a waƙance. Wata Hausa ce ake yin ta a yau, da fatan ana ganewa kuma an ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin shi bakon namu Idi Kwara mai waƙa barin ƙara kamar yadda ya faɗa, da dukkanin bakin da muka kasance tare da su a sauran zangogi na shirin da muka kawo muku a yau, muke ban kwana tare da ku a daidai wannan gaba. Kada ku manta, kamfanin sadarwa na Airtel su ne suka ɗauki nauyin shirin kamar yadda ya zo muku. Ku kasance tare da shirin Gari Ya Waye na gobe. Halin yanzu nake cewa ku huta lafiya. Masu wai karkace soyayya ce, to mece ce? Ga ya zahiri kana kwan gaba kan baya kana. Ban san wacce za mu fara da ita ba. Dukan su waƙoƙi ne guda biyu da suka cancanci mai maka tambayoyi a kai. Akwai Salma, akwai Cin Amana.
Gaskiya ne.
Amma na baka zaɓin wacce kake tunanin mu fara da ita.
To, duk wacce ka zaɓa ma duk.
You're welcome, sir.
Eh.
To, masha Allah.